أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a, 3 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 30 ga watan 5, miladiya ta 2025. Insha Allah ta'ala karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari, za mu tashi hadisi na 634. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abu Ma'mar qala haddathana Abdul Waris قال حدثنا أبو ربيعة سنان قال حدثنا أنس بن مالك. أنس بن مالك الله قارا masa yadda yake cewa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam husnan fa nafadahu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani ɗan karan itace da ke ɗauke da ganye a jikinsa. Idan ka samu itace da yake jikin reshe, in ka ɓallo wani itace ko kara a jiki, za ga yana ɗauke da ganye a jikin shi, in ma ɗanye in ma busasshe. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani ɗan karan ice da ke ɗauke da ganye a jikinsa, fa nafadahu, Annabi sai ya karkaɗa shi, ya karkaɗa shi, ya karkaɗa shi. Falam yantafid, sai zama wannan a ganyen da ke jikin wannan itacen ko karan da Annabi ya ɗauka da ya karkaɗa, sai ganyen jiki bai zube ba, ganyen jikin bai zube ba. Thumma nafadahu falam yantafid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ƙara kaɗa shi, ya kaɗa shi, ya kaɗa shi, ya jijjiga, ya jijjiga, sai wannan ganyen da ke jikin itacen nan ma dai bai zube ba, da yake ɗanye ne. Thumma nafadahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ƙara jijjiga shi, jijjiga, ya kaɗa, ya kaɗa, ya jijjiga shi, fantafada, sai ganyen jiki ya zube, ya zama kawai sai iya karan icen ne a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ganyen da ke jiki ya riga ya kaɗe, ya zube a ƙasa. Ƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna subhanallahi, manzala ya ce lalle kusan da cewa faɗin tsarki ya riga ya tabbata ga Allah. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Walhamdulillah, sannan godiya ta tabbata ga Allah. Wala ilaha illallah, sannan babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai. Yan fudna alkhataya, manzo Allah ya ce suna karkadar da zinuban da ke tare da bawa, kama yanfudu shajaratu waraqaha, kamar yadda ka san ganyen itace, kamar yadda ka san bishiya na kadar da itacenta. Idan bazara ta yi, lokacin iska, itace kan bushe, ga bishiya na zubar da ganye, musamman wannan lokacin ne yanzu ashe lokacin zubar da ganye. To yadda ka san bishiya na zubar da ganyenta, haka idan ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, kalma ukun nan in ka faɗe su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubanka za su dinga zubewa suna kaɗewa kamar yadda ka san bishiya na zubar da ganyenta. Ba abu ne mai wahala fa, kawai cewa za ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. A wannan riwayar babu Allahu akbar, babu la haula wala quwwata illa billah, babu. Iya sukun nan kaɗai ake faɗi, subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah, subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illallah. Kana da zaɓi ka haɗa su bai ɗaya ka yi, kana da zaɓi kuma ka yi subhanallahi wani adadi, Kai alhamdulillah wani adadi, kai Allahu akbar wani adadi. Amma malamai suna cewa ka yi su a jere kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jera su da wawul adafa tsakanin su. Alhamdulillah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah yafi da karaba kai subhanallahi daban, alhamdulillahi daban, la ilaha illallah daban, ka hada yafi. حديث 635. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سلمة قال سمعت أنس يقول، أنس بن مالك سلمة yake cewa ya ji Anas na cewa atat imra'atun nabiyya sallallahu alaihi wasallam tashku ilayhi haja. Wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo mishi wata damuwa na wani hali take ciki. Wannan na daga cikin sauƙin kan halin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam baiwa mace, ba ma ya ba, ba namiji ba, baiwa za ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune da sahabbai, ta kama hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam su je gefe, ta ce ya manzon, ina da damuwa kaza, ina da matsala kaza, ka ji gidana babu abinci, ina da matsala kaza da uban gida, ina da matsala kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware matsala ta, sannan Annabi ya dawo ya zauna. Akwai wata mata, ruwayar tana cikin littafai ɗewa ma na tarihi da kuma littafan hadisi kamar Ashifa bi ta ifa Mustafa al-Qadi Iyad, cewa wata mata tana da ɗan matsala haka a kwakwalwarta kaɗan. Kenan ba dai mahaukaciya ba ce duka, ko ba mai hankali ba ce duka. To da cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mazan Allah, ina da wani ɗan matsala da nake so mu tattauna da kai. Manzo Allah sallallahu yake cewa to ki nemi duk inda kika zaɓa a duk titunan garin Madina da kike so mu samu lokaci in zauna da ke, in ji buƙatar ki kuma in biya miki buƙatar ki. In kika sa lokaci kika zaɓo je ki gaya min. Shikenan mata ko ta sa lokaci ta zaɓi titin da take so zauna da manzo Allah da wajen, to ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ta jira shi a wajen. To suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi su me matsalar ki? Ta ce ya manzo Allah, ka ji buƙata ta, ka ji buƙata, ka ji buƙata ta. Annabi su babu matsala. Annabi ya biya mata bukatun ta gwargwadon abin da take buƙata, abinci take buƙata, a wani damuwa take da shi buƙata, manzo Allah ya ce ta da addu'a, a duk dai abin da ya zama buƙata ne ta rayuwa manzo Allah ya biya mata, ta tashi ta tafiyar ta, manzo Allah ma ya koma inda yake. Bayi mun karanta a baya sukan kawo kokonsu a lokacin da ake tsananin sanyi da ruwa mai sanyi. Annabi na irin sallah su bayi sai su miƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tsoma hannunsa a cikin mai albarka ya zare wannan ruwan, ya riga ya zama mai albarka, su je su dinga sha suna shafa a jikinsu. Ka'idar ruwan da Annabi ya taba ko abin da manzo Allah ya taba, idan kai baka da lafiya kai tawassuli da wannan abin, Ubangiji ya baka lafiya, kana sha ko kana shafawa, shikenan ka samu waraka. Ummu Salama ta ce yana da wani sirin gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwaya ɗaya, ya jima a wajena. Duk lokacin da aka samu mara lafiya a garin Madina bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a kawo baho daga gidansu mara lafiyan, sai in tsoma gashin Annabi a jikin bahon ko kwanan, in zare in maida shi cikin ma'ajiyarsa, a ɗauka a ji a wannan mara lafiyan wanka da shi ko ya sha. Cikin taimakon Allah, idan a hannu aka kawo shi gidan Ummu Salama, wani lokacin aka kawo marasa lafiyan gidan Ummu Salama, idan a hannu aka kawo shi ta tsoma wannan gashin a cikin baho ko koko ko akwashi ta bashi ya shayi wanka, da kafa shi zai koma gida. Ba magana wani antibiotic, pain reliever, pain killers, duk babu. Wallahi alazim, kawai gashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo masa kukanta. Duka sahabbai su san manzo Allah mutum ne mai tausayi, kuma yana wahala ka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da buƙatar ka, Annabi ya ce maka tafi. A'a, tsakanin uku ɗaya sai ya faru: ko dai yana da shi a take biya ma buƙatar, ko kuma idan bayi da shi ya ce to samu waje ka zauna, bari a kamo in baka. Ana kawo Annabi kuma zai ɗauka ya baka, ko kuma ya ce ma to ka je ka dawo. Kana dawowa kuma Annabi daga ka tafi zai tanadan maka. In ya tanadan maka, kana zuwa sai ya ce yauwa, dama na aje ma gashi, je ka. Wani lokaci akan samu lokacin da idan ka zo gaya manzo Allah buƙatar ka bayar da shi, ce ka je ka shagon wani ka ce injiniya baka bashin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, idan na samu zan kawo mishi kuɗin, in ya baka wuce da shi gidanka, ni kuma zan kai masa kuɗin. Sallallahu alaihi wa sallam. To wannan ita ma wannan mata ta kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani halin damuwa da kunci da take ciki, aw ba'd haja, ko.
Kuma tana da wani damuwa, tana da wani buƙata a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce adulluki ala khairin min dalika, shin biyar Allah ba zan miki nuni bisa abin da yafi wannan buƙata taki alkhairi ba? Tuhallilina Allah 33, ki la ilaha illallah guda 33 inda manamiki a lokacin baccinki, wa tusabbihina 33, ki tasbihi subhanallahi 33, wa tahmidina 34, ki alhamdulillahi 34, fatilka mi'a. Mazala ya ce in kika lissafa ya zan 100 cip cip, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan abin ya fi duniya da abin da yake alkhairi a wajen Allah. Wata riwaya ta zo ƙarara na Fatima ce. Ka san a zamanin da matan da sukan yi amfani ne da dutsen niƙa. Idan za a yi markaɗe ko za a yi sirfe, akan samu dutse a sirfa da shi, kuma da shi ake yin niƙa lokacin babu injin niƙa. To sai ya zama ko su yi amfani da wannan dutsen niƙan ko su yi amfani da turmi da taɓarya, duk suna da shi tun a wancan lokacin. Nana Fatima hannunta saboda aikin gida duk hannunta yayi kanta, yayi ruwa, ya ja ruwa har ya kumbura har ya fashi yayi kanta. To sai zama aikin da take yana bata wahala saboda ga hannun da ciwo. Sai ta samu mahaifinta ta ce, ya baba, idan aka samu bayi a filin yaƙi ka taimaka min da bawa guda ɗaya mana, ya dinga ɗan taimaka min da ayyukan gida, saboda ka ga abin da hannuna ya kaga abin da ya samu hannaye na duk sun yi kanta sun farfashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli hannun nata ya ce mata, to ‘ya'yata, ba zan nusantar da ke ko in baki wani abin da ya fi miki wannan bawan da yake roƙon baki taya ki aiki ba? Ta ce, baba ba ni. Annabi sai ya gaya mata wannan hadisin. A wannan riwayar ya zo da subhanallahi 33, la ilaha illallah 33, alhamdulillahi 34 ne. Akwai riwayar da ta zo ta da subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Akwai riwayar da ta zo da subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, cikwatan na 100 la ilaha kamar da kake a bayan sallah. Da haka idan za ka kwanta bacci ana so ka yi wannan azkar ɗin. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bata bawan ba? Yace mata ga azkar ta je ta yi, ya fi mata da bata bawa ya taya ta aiki. While a zahiri za ka ga cewa tunda hannunta ya faffashe tana da buƙatan bawan wanda dinga dan taya ta ayyuka da hidimomin gida. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in muka kula tsarin rayuwarsa bai son ya ga ana bautar da bayin Allah. Manzo Allah baya so. Shi yasa kake ganin duk bayin da suka zo hannun manzon Allah kana zuwa zai yanta ka. In ban manta ba, Mariyatul Qibtiyya baiwa ce, tana zuwa a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin a koma Madina, ana zuwa garin su yaƙi, Annabi yanta ta. An gane? Juwairiya ta zo a matsayinta na baiwa ne, Annabi yanta ta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi bai so ya ga bawan Allah na kashin bawan Allah yana bauta. Idan za ka ɗauki namiji aka bana na Fatima zai taya ta aiki din, to amma kuma ai bautar an bautar da mutum ai shi ya fi so ya ga ana cire ma mutane daga cikin bauta suna samun yanci, yasa manzo Allah bai bata ba. Abu na biyu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce yana koya mana yadda ake so mutum ya zama yana da juriya a rayuwa. In Annabi ya so ya bata bayi guda 10, ai kan gari ya waye ko Annabi bai da bawa a gidansa, Annabi a take a garin zai haɗa mata bayi guda 10. Amma me yasa manzo Allah essa ta cikin sa ya hana ta bawa? Saboda ya koya mata juriya a rayuwa. Ba kowane lokaci wai dan adam ke zama a cikin gata. Idan yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam na da rai an bata bawa, to lokacin da manzo Allah ba yi da rai, idan babu bawan wa zai bata bawa? In bawan ya yantu ko bawan ya mutu, Annabi baya nan, wa zai bata bawa? Kullum malamai suna cewa, malaman da suke magana akan fiqhul usra, malamai da suka rubuce rubuce kan littafan da suka shafe yadda zaka gina gidanka, yadda zaka gina tarbiyyar 'ya'yanka, yadda zaka gina jama'ar da ke tare da kai, kullum ka nuna mutum cewa ya dogara ga Allah, kar ya dogara da kai. Ya jingina da Allah, Kada ya jingina da kai, dan kai katanga mai faɗuwa ce. Amma shi Allah fa, babu wata katanga da ta kai katangar Allah ƙarfi. Allah, katangar Allah ba ta faɗuwa. Kuma sannan lokacin da mutum kullum yana ganin kai ne 100% dependent ɗinsa, lokacin da aka wayi gari baka nan, daga nan matsala ta same shi a rayuwa, ta ina zai kama ma bai sani ba. To yasa manzo Allah da sanin shi annabi ya ce ta je ta yi wannan abun. Abu na uku kuma, duk abin da ka san an same shi a duniya, to a nan za a bar shi. Ma inda kum yanfad wa ma inda Allahi baq. Duk abin da yake hannun ku same shi a duniya, a nan za ku bar shi. Da haka idan an bata bawa, nan za ta bar shi. Amma shi wannan fa za a tafi da shi lahira, ladan da za ta samu ya fi ladan aikin bawa. Ka iya tunanin ka ce to ai annabi yana da dama ya mata guda biyu, ya koya mata wannan azkar din kuma ya bata bawan. Ko annabi zai iya ba? Yanzu bayan ya koya mata sai ya ce to kuma wani je ka na tana na faɗi ma aiki. Me yasa manzo Allah ya bata wannan abin ya hana ta bawan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe malamai suna cewa a kauce wa namiji shiga gidan matar aure shi yafi muhimmanci da a ba da ƙofa namiji na shiga gidan matar aure. Duk salahatta, duk nagartatta, duk kirkinta, duk tsoron Allahnta, ya zama namijin da ba muharraminta ba ya dinga shiga gidanta, duk kirkinta, duk tsoron Allahnta, ko da wani abu ba zai faru ba, zai takura rayuwarta. Saboda akwai yanayin da za ta so ta dan samu privacy, shi kuma bawanta yana gidanta. Misali za su ɗaurin ƙirji, shi mutum yana gida. Da haka wa'annan ababen malamai suka tattara suka ce sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, barin baki wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda kaga wannan za a kwanta bacci shi ake so ka yi azkar. Idan ka tashi a bacci, su din ne manzo Allah ya ƙara koya maka. Yace kana farka a bacci idan kai sallan asubahi kamin rana ta fito, manzo Allah ya ce ana so kai subhanallahi guda 100, alhamdulillahi guda 100, Allahu akbar guda 100. Wannan ana so kamin rana ta fito, babu la ilaha illallah a cikin wannan tsarin shi kuma. Mun gane? Idan kai 100 na fari za a baka lada kaman ka samu dawakai ne guda 100 kai sadaka da su. Na biyu za a baka dama kaman ka samu raƙumai lafta da kaya kai sadaka da su. Na uku kaman ka samu raƙumi an yayyanka naman su guda 100 kai sadaka da naman su. Ta da za ka gane duk wata hanya da Allah zai ba mu aljanna ya buɗe mana. Kawai kai bawa ka ja ƙofar ka kullewa kanka da kanka kace Allah bana so ba zan shiga ka ƙona ni. Allah ya sa mun gane. To manzo Allah ya ce ya fi duniya da abin da yake cikin ta alkhairi. Wanda yake nuna maka kuma dukkan wani zikiri ƙwaya ɗaya a wajen Allah, zikiri ƙwaya ɗaya a wajen Allah yana fin duniyan nan. Shi yasa manzo Allah ya ce subhanallahi tamla'ul mizan. Idan ka ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ƙwaya ɗaya tana cika mizani. Ibn Hajar yake cewa in a ce da mizanin da za a auna ayyukan bayi bai fi duniya girma ba, da idan ana kwatancin ayyuka na alkhairi ba za a ci ya fi duniya alkhairi ba. Kenan mizan da za a yi awon ayyukan bayi a filin kiyama, skelin da ke da hannu hagu da dama, kowane ɓangaren sikeli guda ɗaya ya fi duniyar nan da abin da yake cikin ta girma. Inda za ka ɗauki duniya ka ɗaura ta kan sikeli, kamar ka ce ka ɗauki kantu ne mara shi ka ɗaura shi akan faranti, haka duniya za ta zama akan sikeli. Shi yasa kake ganin manzo Allah ya ce wannan ya fi duk abin da yake cikin ta alkhairi. Ya fi. Manzo Allah ya ce subhanallahi walhamdulillahi tamla'u aw tamla'ani ma baina samai wal ardi. Kace subhanallah walhamdulillah kuma suna cikin wannan azkar din, suna cika tazarar da ke tsakanin ƙasa har zuwa saman duniya. Wadda tazarar da ke tsakanin sama zuwa ƙasa Allah ne ya san adadinta. Su turawan a iya binciken su suka ce a yayin da na'urar ta auno sun gane tsakanin ƙasa da sama a yayin da na'urar ta tsaya akwai tafiyar kilomita biliyan 39 da wani abu kilomita, wani iyayen da na'urar ta tsaya. Kuma suka ce abin da yake gaba daga nan zuwa a taro sama din ya fi abin da yake daga wajen na'urar zuwa ƙasa. Malam Usman, Abin da aka cimma, abin da yake gaba, suka ce ya fi nisa akan abin da aka baro a baya. To amma idan ka ce subhanallah walhamdulillah, Allah zai baka ladan da ya cika ya kai tazan daga ƙasa zuwa sama. To yanzu wannan ka tabbatar da dai wannan tazarar ta fi duniya ka girma dai, kai ka san da haka. To kuma in yanzu scaling da za a auna aikin ka bai fi duniya girma ba, ta ina zai ɗauki aiki irin wannan? Mala'ikan da yake ɗaukan aiki ya kai wa Allah, mala'ika ɗaya ba sai an yi gayya ba, ƙwaya ɗaya rak da fiffike ɗaya zai hambara da duniya. Mala'ika guda ɗaya da fiffike ɗaya zai hambara da duniya. Idan har mala'ika ɗaya da fiffike ɗaya zai hambara da duniya, wanda yake ƙara nuna maka kenan girman tazarar da ke tsakanin sama zuwa ƙasa. Shi ko mala'ikan kan ya zo daga sama ya zo ƙasa, Allah ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. In a ce za ku samu abin da ya fi komai gudu daga doron ƙasa ku harba shi kan ya je sama, sai ya tafiya shekara 50,000. Wannan tazarar mala'iku suke ci fa 'yan sakan su zo duniya. Wanda yake nuna ma kenan tazarar da ke tsakanin sama zuwa ƙasa ya fi tazarar da ke tsakanin faɗin duniya gaba ɗaya. Amma an ka faɗi subhanallah alhamdulillah zai cika maka tsakanin sama da ƙasa, kawai dan ba ma gani ne. In a ce da muna ganin ladan da Ubangiji yake inda muna azkar muna ambatan Allah, ba wanda zai tsaya neman kuɗi ba. Ka nema ka yi mai da shi. To da haka idan ka farka da safe kar ka gajiya, kuma in kai sallah asubahi sharaɗin ita waccan addu'ar kafin rana ta fito manzo Allah ya ce kai subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ɗari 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 kowanne. Shi wannan da manzo Allah yake cewa za ka yi la ilaha illallah 33, subhanallahi 33, alhamdulillah 33. Shin wai a ka'idar azkar da aka masa iyaka a shari'a dole ka kai ma adadin ko ba dole ba ne kafin ka samu ladan da ke cikin fal da ke cikin azkar ɗin nan? Annabi ya ce idan ka yi 33 33 za a baka ladan da ya fi duniya da abin da yake cikin ta alkhairi. Yanzu muƙaddara sai ne adadin da bai kai wadda manzo Allah ya faɗa ba, shin zan samu ko ba zan samu ba? Kun gane maganar? Kuma idan na wuce adadin da manzon Allah ya faɗa, shin zan samu ko ba zan samu ba? Malamai sai suka ce a maganan ka ɗauko adadin baka kai ba, suka ce ba za ka samu ladan da manzo Allah ya faɗa ba, saboda in har idan kai ƙasa za ka samu ladan, me amfani da manzo Allah abin adadi? Kun gane? Har ma Imam Al-Qarafi yake cewa ai a duniyance ma kana iya gwadawa. Idan mai magani ya baka magani, in dai maganin gaskiya ne kuma ya san me yake, zaka samu da dosage. Idan paracetamol ne a ce maka BD ko shine 3 times TDS ko? Yawa TDS ne ko? Yawa TDS a ce biyu safe, biyu rana, biyu yamma. BD shine safe da yamma. Yawa me yasa wani magani ake cewa safe da yamma, wani a ce uku da uku uku a rana? Akwai 8 hours ai ko? Akwai 6 hours ko? Kamar Ampiclox. Me yasa aka sama lokaci idan ka tsallake zai iya tsallakewan zai iya kawo jinkiri ma warkewar ciwon ka. Haka ne? Idan har kiyaye dokar magani me yake iya sa a cimma buƙatar samun lafiya da taimakon Allah a magani, to ai a azkar shi ya fi cancanta ma ai. Wannan ana da kusan ittifaƙin malamai cewa idan baka kai adadin ba, ba za ka cimma abin da manzo Allah sallallahu alaihi faɗa ba, amma kuma saboda adalcin Allah kuma zai baka ladan abin da kai. Kamar mutum ne azumi ya yi sita shawar guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya guda shida, sai guda uku, Allah zai bashi ladan azumi 30. A madadin a bashi ladan azumi 60, shi guda 30 za a bashi. Allah madaukin sarki bai zaluntan bawa da inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatu yudha'ifa. Da haka idan kai kyawa za ka gan shi, amma dai abin da ake so a cimma kai ba za ka cin masa ba. To wucewa fa nan ne da wasu malamai suka ce eh, in dai har ka kai adadin ɗarin, to iya abin da manzo Allah ya faɗa na ɗarin za a baka, shi kuma abin da ya ɗoru a kai, shi kuma Allah maɗaukin sarki zai baka ladan abin da ya ɗoru a kai. A malaman da suke ganin ana iya ƙarawa, kamar misali hadisin Juwairiya na subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, malamai suka ce ƙwaya uku za ka yi, jumhur suka ce uku za ka ba yadda ka wuce uku ba.
An gane? To tunda an masa iyaka, wasu malaman da suke ganin ba a wuce iyaka suka ce dole ka tsaya a azkar da manzo Allah ya masa adadi. Duk zikirin da manzo Allah bai masa adadi ba kana dama ka wuce. Misali, kamar manzo Allah a ruwayar da yake cewa wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, duk mutumin da ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, manzo Allah yake cewa idan da za a tashi kiyama a ranan babu wani mutumin da zai zama yana da lada mai ɗimbin yawa a duk faɗin duniya sai kai, sai dai mutumin da ya faɗa adadin da ya fi naka. Nan annabi ya ce 100, kuma sai ya ce duk duniya ba za a samu wanda ya kada sai wanda ya faɗi sama da naka. Kula kamar wannan hadisin ya buɗe ƙofa ana dama a yi sama da 100. Kuma karatun malaman da suke ana iya ƙarawa suka ce ga hujja, annabi ya ce sai wanda ya ci ya faɗa sama da 100. A riwayar da take cikin Sahih Muslim, kitabud da'awat, na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah ya ce wanda ya faɗi guda 100, Allah zai ba shi lada 100, hasana 100, ya kankare masa zunubi 100, ya daga darajar shi darajar 100, sannan inda zai mutu a ranar ba wanda zai je wa Allah da aiki mafi lada sama da shi. Sai suka ce ai annabi a nan bai ce ba kuma wanda zai sai wanda ya wuce nashi ba. Da haka wannan wajen tantance dole a tsaya ko ana iya wucewa, malamai suka yi saɓani. To amma abin da jumhuri suka tabbatar shine in kai 100n ka dakata, shi ka fi dacewa da karantarwar manzon Allah, abin da annabi ba da dama a ƙara ba. Idan kuma ka ƙara fa, to Allah maɗaukakin sarki zai baka ladan abin da yake kan 100n, kuma ya baka ladan abin da ka ɗora a kan 100n. Malamai suka ce in muka kula duk azkar ɗin da ya zo a cikin shari'a, in dai hadisi ya inganta, babu azkar da ya zo daga bakin manzala ya ce guda 100, babu. Kowa akwai da zai iya tunawa hadisi mai 120, azkar 120 ko 200 ko 500 ko miliyan 1. Akwai? Babu ba? Wanda yake nuna maka sauƙin addinin musulunci, sauƙin musulunci, in ma a ce ma ka yi 10, kamar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, 10 da ake bayan asuba. Manzo Allah ya ce dukkan wanda yake wannan guda 10 za a bashi lada kamar ya samu yayan Annabi Isma'il guda 4 suna bauta ya'yan tasu. Akwai mai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu huwa ala kulli shay'in qadir, shi ma bayan asuba ake yi, ita ma ƙwaya 10 ce. Akwai zaka samu azkar mai uku uku ma, kamar su subhanallahi bihamdi uku uku ne, kamar azkaru sauran zaka samu ƙwaya ɗaya ce mai guda 4. Allahumma inni asbahtu ushiduka da Allahumma inni amsaytu ushiduka, ita ce kadai mai ƙwaya 4, duk zaka samu uku uku ne. Sai kuma mai ƙwaya 7, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, 7 ta zo. Ga hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim, 7 ta zo, ita ma azkaru sabahi wal masa 7 ta zo ta. Da haka zaka samu duk azkarin da ya zo a shari'a, in dai manzo Allah zai maka iyaka, to 100 yake tsaye da kai. In yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai guda 1000, sai kayi 1000 zaka cimma wannan falalar. To yanzu ai ba kowa ya samu daman yin dubun ba ai. Dan Ubangiji ya buɗa mana ƙofar mu samu da sauƙi, sai aka tsaida mana a guda 100, saboda ɗarin ba zai baka wahala ba. Kuma duk azkar malamai suka ce ka kula, zaka samu duk azkar da aka musu adadi ba su da tsayi. Subhanallah wanda tsayi take da shi, la ilaha illa huwa la wanda tsayi take da shi. Duk azzikirin da kaga yana da tsayi za ga ba masa adadi ba. Kamar misali, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. In aka cika yana guda 100, awa nawa kana yi? Yanzu a la ilaha illallah kadai ma an ka ɗauki za ka yi guda 100, akalla tana cin kusan minti 20 ko 10, barakallahu fika. Amma idan aka ce yanzu kai wannan sayyidul istighfar, aka ce 100 za ka yi kafin ka samu falar da annabi ya faɗa cewa inda za ka mutu a ranan, ka faɗa da kini ka mutu a ranan, aljanna automatic ta shaka irin.
Akwai bata mai mana.
Eh? To ka gani ba? Salatin annabi sallallahu da yake da tsawo, shi ba maka adadi ba.
Sai aka ce ka tayi iya ƙarfinka, ka tayi a 10 za ka yi. Da manzo Allah ya tashi ma iyaka ƙwaya 10 maka. Ya ce wanda ya min salati guda 10 bayan asbahi, ya min salati guda 10 bayan magariba ko bayan la'asar, manzo Allah ya ce halat lahu shafa'ati, ya cancanci in cece shi gobe kiyama. Imam Bukar akwai daɗi ko? Allahu akbar. Allah ka sa annabi cece mu. Allah ka sa annabi cece mu. Ya Allah muna son cetarsa. Na kowa ma an ba mu ba laifi, amma mun fi son na annabi. Wallahi. Ni wani abu da kullum nake tunawa ga annabi ko? Ni kawai ina ga kamar in na je lahira na gan shi. Gani nake ni kamar kaso mai tsoka na abin da nake so in yi a lahira kamar na cin masa mai yawa. Kawai in gan shi a ce min wannan shine annabi sallallahu alaihi wasallam. To gan na ji kamar a lahira din kamar mutum ne zai je shi misali Kano sai je shi Gaya.
Ka shiga ma Kano ne.
To ni haka nake gani kamar na ga annabi wallahi, wato yadda nake da kwaɗayin na gansa, ka san zaka ta in ka karanta shama'il ya ga na sauke ka littafin shama'il a Tudun Wada. Wato kana karanta zaka na ganin ga yadda kan shi yake, ga yadda hannunsa yake, sai kana kimanta shi a gabanka. To duk abin da kuma aka kwatanta ma shi sosai zaka so ka gan shi. Eh, to ni kaga karantar da littafi ne shekara 4 ina karantar da shama'il dukka akan sifar manzon Allah, sai ai kaga zan kwaɗayi, zan fi kowa son kwaɗayin gan shi ai. Kuma ina roƙon Allah kullum ni har yau Allah ya taɓa nuna min shi a mafarki ba. Akwai wanda ya taɓa ganin shi a nan? Ba a ƙaryan ganin annaba a mafarki ba. Kawai ɗaga mun hannu. To shi ba irin nomar ƙarya ba ne, ka kula. Ba wata ka taɓa ganin shi? Annabi ya ce kuma duk wanda ya gan shi ne fa sha Allah ya tamassali bi shi dan baya kamar da shi. Mun saka taɓa ganin annabi mafarki? Ashe ba ni kaɗai ba ne. To Allah ya sa ina ma mu ce Allah ya sa mu kwanta yau. Kawai muka zo karatun Lahadi kowa a nan fuskar shi ta canza. Wallahi alazim. Wato malamai suka ce idan kai mafarkin kaga annabi sallallahu alaihi wasallam na daga cikin abin da adam in ya tuna duk damuwarsa ma zai dinga jin daɗi shine tuno yadda ya gan shi a mafarkin. Wallahi ko ba gan shi ido ba a mafarki in ka gan shi, shi shedan baya kama da shi, ƙaryen shedan iblis ƙari monce ba isa. Annabi wasa ne. Annabi ya ce in dai ka ganni kuma a sifar da aka sifanta maka gan shi, kar ka zo ka ce ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce ka ga wani mutumi kan shi ringime mai, a'a wannan ba annabi ka gani ba, ka ga wani abin ka ne daban. Ko ka ga wani mutum wani dogo a ce a'a wannan ba shi ba ne. Ko ka ga wani lafceci, a'a shi ba shi ba ne, ba shi ba ne. Da haka in dai har ka ga manzon Allah kuma sifar shi ta cika sifofin da sahabban shi suka faɗa, matan shi suka faɗa, shi shi ne kawai. Da haka duk damuwarka in ka tuno yadda kake ganin sa a mafarkin a yadda ka gan shi, to sai ka ji ka samu daɗi a ranka. Kuma wani ikon Allah, duk mafarkin Adam na mantawa daban da mafarkin ganin annabi. Yadda gan shi a mafarkin nan sifar shi ba ta ƙwace maka, sifar shi ba ta ƙwace maka. Allah ka sa mu gan shi ido da ido ma kuma ya cece mu a lahira.
Azkarin a jere za ka yi su ko za ka bambanta?
Nan ne?
Kamar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah.
Wannan ba muka ce ka ji Eh, ɗarin.
Ɗari ne.
A kana da zaɓi uku, kana da zaɓi biyu ai. Ko ka yi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah ka je ka dawo 33, ka je ka dawo ka cika ta 100. Kana da zaɓin, kana dama ka yi subhanallahi 100, alhamdulillah 100, Allahu akbar 100. Wadda ka zaɓa duk kawai shi za ka yi. Hadisi 637, fatan nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun faqala ya rasul ayi du'a afdal. Wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya ma'aikin Allah, wai cikin addu'a wace addu'a ta falala ne? Qala annabi sallallahu alafwa, manzo Allah ce ka nemi Allah madaukin sarki ya maka afuwa. Babu wani dan adam faci na Allah ya kullu bani adama khata'un wa khairu khata'ina tawwabun. Babu wani dan adam da yake na tsallake amin uzuri. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa ɗauke da 636, manzo Allah ya ce man halala mi'a, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 100, wa sabbaha mi'a, yayi subhanallahi guda 100, wa kabbara mi'a, yayi kabbara guda 100, khairul lahu min ashri riqabin yutiquha. Manzo Allah ya ce ladan da Allah zai bashi ya fi ka samu bayi guda 10 ka yanta su.
Wasu abadnatin yanharuha, ladanka ya fi ka samu raƙumai lafta laftar raƙumai guda bakwai ka yanta suka raba naman, ladanka ya fi ladan wanda yanka raƙumai guda 10. Shi yasa idan kana talaka wallahi sai ka gane mai kuɗi bai sai fika da komai ba. Saboda yanzu kaga yanta baiwa guda ɗaya, Allah ya ce fakku raqaba, ka yanta baiwa guda ɗaya. Manzo Allah ya ce duk baiwar da ka yanta za a yantar da gabanka guda 360 da yanta ta daga bauta. Idan mai kuɗi ya yanta baiwa, kai kuma kai wannan addu'ar kai ma a rana 1-1. Idan ya yanka raƙumai guda bakwai ya sadakar wa talakawa naman, kai ma kayi 1-1. Ya daga hanci, ka daga hanci.
Na'am. Malam, shi kuma yayi sadaka kuma yayi addu'a.
Eh?
Yayi
Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Adhaba ahli dusuri bil ujuri.
Ai ba ta zara malam.
Eh mana.
Ai galibi ba su cika yi ba.
Eh. Gaskiya ba su da lokacin azkar da yawa. Eh, ga an fi lokaci samun lokaci da kuɗi. Amma akwai mai kuɗin da zaka samu fa tabarakallah masha Allah. Ni akwai mai kuɗin da na sani yana wahala bai yi kiyamul laili a rana ba. Azkar ɗin nan in yi sallah asuba kaf sai ya gama su. Sai zai yi walaha. Kai duk wani abu da ka san talaka ya gagar talaka ma shi yana yi.
Allah malam ne ma akwai su malam.
Mai kuɗi ba?
Masu kuɗi ma da yawa.
Ka to ne?
Azumi ma duka.
Ga azumi litin da alamis masha Allah. A shi azumi din na ga masu kuɗin baya ba su wahala saboda a ƙoshe suke. Na? A to kai da yunwa ji kana azumi za ka wahala mana. Wala azumi bai ba su wahala ba, wala ba sa shan wahala sosai fa. A to mutum yayi saur da abin da yake da masha Allah, yayi buɗe baki da abin da yake masha Allah. Tana ko kai yanzu idan Allah ya sa wani mai kuɗi ya ɗauke kai kai ka gidan shi buɗe baki. Idan kai buɗe baki mai sunan buɗe baki, idan ka tashi saur ruwa ko za ka sha. Musa? A'a. Ba yunwa ba ne duka? A mun tashi a tafsiri bara, ba bana ba bara. Kun wanda ya zo ya jani ya ce wani a jiyare ya ce ina daga cikin da aka gayyata mu je mu sha ruwa da shi, na ce to masha Allah. Da na je aka ajiye mu abu kala kala da yawa a gabana, na rasa ina zan fara. To saboda kowanne ya kamata in ci kuma mai cin gaske. Wallahi da na iya ƙoƙari na. Galibin kai buɗe baki ai bayan sallar isha kuma gida ka dan ci abinci. Haba kawai idan na sha ruwa sai in ji kawai abin ya ƙara tasowa yanzu na wallahi na tashi sahur kasa cin abinci na yi. Shi tuwon daren har yanzu yana nan yana aiki. Eh, talauci bai yi wallahi. Allah talauci bai yi wallahi. Na'am? Musa. Musa. Talauci bai ba to. Astagfirullah. Wai haka ma ku tsofi muna ganin kan ba ku da matsala. Ka talauci Allah karɓa mu da shi to. To ka roki Allah al'afuwa, Allah ya yafe ma zunubanka. Wal afiya, ka roki Allah lafiya. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya. Allah ka raba ni da dukkan zunubaina, ya Ubangiji ka bani lafiya. Kar ka ganka yanzu kana rayuwa ba ka da ciwon komai a jikinka. A jikinka akwai ciwo. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin As-Sawa'iqul Mursala ya ce babu mutumin da yake rayuwa babu ciwo a jikinsa sai dai lokacin nuna ciwon ne bai yi ba. Saboda har a ruwan da kake sha akwai ciwo. Me yasa ake hana mai diabetes cin shinkafa? Kenan cin shinkafa ya ja masa me? Ciwo. Shuga yayi yawa a cikin jininsa, right? Me yasa ake hana mutum cin nama? Cin nama kenan ya ja masa me? Ciwo. Duk abin da ka san zai shiga jikinka a yana magance yunwa, kuma at the same time akwai abin da yake na illa. Ka zo ka sha shayi da siga, wannan sigan yana shiga cikin jininka, yana zuwa ya kwanta kan zuciyarka, yana yin kaza, yana yin kaza. Ka ci fat, kitse ya taru. Ka ci kaza, ka ci carbohydrate, kaza ya taru. Ka ci protein, koda ta samu wahala wajen juya kaza. Ba shi ne ake samun uric acid ba? Conversion na protein ne yayi. Kenan in dai dan adam zai ci abinci, to bai isa ya ce kuma a jikin shi babu ciwo ba, sai dai kawai lokacin da ciwon ne bai yi ba. Dukkan mu nan yanzu a nan ba mai ciwon koda, haka ne?
Amma yanzu da aka je aka gwada ka asibiti, ai creatinine naka za ka ga ana sa maganan in misali normal range 500 ne, za ka samu naka 300, 200 da wani abu. Akwai creatinine ko babu? Ha? Urea akwai ko babu? Uric acid akwai ko babu? Sodium, potassium waya akwai ko babu? Kawai ba su kai lokacin da za su zama illa ba ne. Shi yasa ake ce ka dinga roƙon Allah, ya Allah lafiya. Allahumma Allah ka ba mu lafiya. Allahumma inna as'aluka al'afwa, Allah ka yafi mu laifukana, wal afiya, Allah ka ba mu lafiya. Kai idan ma lafiyar ka lau, malamai suka ce shekaru ma jinya ne.
Babban jinya.
Hatta yuraddu ila ardhalil umri likai la ya'lam min bari ilmin shay'a. Tsufa karan kanshi jinya ne. Kowa kuma irin tsufarsa. Wani tsohon tsufansa buga waya ne sosai. Ya kira ya yaran shi flashing ya ce kar ka kashe waya, ina so mu yi ta magana, ina da bayanai. Shi tsufan shi a buga waya ya zo. Wani tsoho masifa, wani tsoho kuma shiru shiru, baya magana da kowa. Kowa da irin tsufarsa kawai haka take zuwa. Shi ta wannan tsufar jinya ne. Ka samu baya ƙarfin jiki, babu kaza. Duk abin da kake iya haddacewa ba za ka yi haddacewa ba, abin da kake tunawa ba za ka yi tunawa ba. Kana ji kana kallo, abin da da ka iya yi yanzu ba za ka iya ba. Shi ma jinya ne.
Wannan amirhu.
Na?
Wannan amirhu.
Ɗaya no a nuna kisu fil khalqi. Allah ya ce duk wanda muka bashi yawan shekaru sai mun dankwafar da shi a rayuwarsa. Tun kana tafiya a tsaye za ka ga mutum ya koma yana tafiya a ruku'unce. Kai za ka na maki ya aka mutum yana tafiya a ruku'u. Ka nemi hotonsa lokacin ana ɗaukan black and white gani ya fi ka samartaka. Iyayenmu lokacin da suke yin tara gashi ake old school, ka ga babanka kamar zai tada duniya, ya yi wani basarwa wani haka an ɗauke shi hoto. Yanzu sai kana ganin wani mutum mai shekara 80, yanzu za ka ga mutum zai tafi masallaci sai ya riƙe sanda, a ruku'u yake tafiya. Can a ruku'un ma zai kasa ya zauna, yana jan gindi, wallahi daga ɗaki ma fita sai ya gagare shi.
Kaga hoton ba wanda Tukur kwanan da aka yi posting a Facebook. Kawai dai is alive amma is a vegetable.
To kaga tsufa ne yayi.
Tsufa ne ga kuma ciwon ma.
To shi yasa ake cewa ka roki Allah al'afwa wal afiya, Allah ya baka lafiya. Kar kai wasa da neman lafiya a wajen Allah. Allah ka ba mu lafiya. Allah muna nas'aluka al'afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allah a gidan duniya ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka ba mu lafiya a duniya. Allah a lahira ma ka yafe mana kuma Allah ka ba mu lafiya. Jinyar lahira ta fi kowace jinya masifa. Jinyar lahira ita ce jinyar zunubi. Daga ba ka da lada da yawa a lahira, zunubanka sun yi yawa, to kai a lahira baka da lafiya. Baka da lafiya. Ta yana za ka yi lafiya? Kuma idan ma ladanka da yawa, Sayyidina Umar yake cewa idan da za a samu littafin shi yana da lada babu adadi, amma yana da zunubi ƙwaya ɗaya, Sayyidina Umar ya ce hankalin shi ba zai kwanta ba sai ya ji Allah ya ce a buɗe ƙofar aljanna ya shiga. Aka ce Umar zunubi ƙwaya ɗaya, ya ce idan Ubangiji ya ce ba zai yafe min ba fa, yafi liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. In Allah ya ce to zunubi ɗayan nan Umar sai na maka hukunci a kansa, ya ce na yi sun cewa Allah to a duba yawan ladana ne. In Allah ya ga dama kana da zunubi ƙwaya ɗaya ladanka miliyan, in Allah ya so, duk da Allah mai karamci ne, idan Allah ya so in ya ce sai ya azabtar da kai akan zunubi ɗayan, Allah ya cancanci azabtar kai idan ka masa laifi. Amma saboda karamcin Allah aka yi wayin Allah sarki sai ya ce to tunda ladanka yayi yawa zunubanka ne kaɗan, tafi aljanna. Thumma atahu al-gad, wannan mutum ya sake dawowa washe gari, ya ce ya nabiyallahi ayi du'a afdal, ya ce ya ma'aikin Allah wa cikin addu'o'i wace addu'a ta falala? Qala annabi ce salillahu al-afwa wal afiya, kai ka ne ka roki Allah ka roki Allah kankarar zunubanka, ka roki Allah lafiya fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Fa idza u'tita al-afiyata fi dunya wal akhirah, manzo Allah ya ce idan Ubangiji ya baka lafiya a duniya da lahira, kad aflahta, ka riga ka rabauta. Allah ka ba mu lafiya duniya da lahira. Allah ka ba mu waraka duniya da lahira. حديث 638. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الجريري أنا أبي عبد الله العنزي عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر عن النبي قال النبي أحب الكلام إلى الله سبحان الله لا شريك له. ما في سويوان زنci a wajen Allah shine ka ce tsarki ya tabbata ga Allah ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, cikakken mulki na Allah ne. Kai idan ba mulkin Allah ba wai sai kashe mutum? Habba dan adam, Allah ne kawai sai kashe dan adam.
Amma wallahi in ba Allah ba, ɗan adam bai isa kashe ɗan adam ba. Duk abin da zaka wa ɗan adam, in dai ba Allah ne yana mulki wajen kashe shi ba, wallahi zai rayu. Akwai mutumin da za ka ga duk wasu rukunai da farillai da su da mustahabban mutuwa ya cika, kuma yana nan a raye. Allah ne bai ga daman kashe shi ba. Haka ne? Za ga kuma abin da bai kai ya kashe mutum bai ya kashe mutum. Allah ne ga daman kashe shi. To shi yasa ake cewa Allah shine mai cikakken mulki. Walau alhamdu, cikakken godiya ta Allah ne. Huwa ala kulli shay'in qadir, Allah shine mai iko bisa dukkan komai. Wala haula wala quwwata illa billah, babu ƙarfi babu dabara sai ga Allah. Ba mu da dabara da za mu tunkuɗe wa kan ba mai cutarwa, ba mu da ƙarfin da za mu jawo kanmu amfani sai abin da Ubangiji ya tsaga ya ba mu. حديث 639. حدثنا السلت بن محمد قال حدثنا مهدي بن ميمون عن الجريري عن جرير بن حبيب عن أم كلثوم ابنة أبي بكر. أم كلثوم يرسلنا أبو بكر الصديق تشوى عن عائشة رضي الله عنها قالت، نانا عائشة تتشي دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم أنا أصلي. عائشة تتشي وترانا النبي صلى الله عليه وسلم يا شغو من جدانا إنا صلى ولو حاجة، من زال yana da wata buƙata da yake so in biya masa. Fa aqatu alaihi, tace sai na dan yi jinkirin idar da sallar nafilan, in ma abinci ne ta ɗauko masa, a ko na biki so ta gyara masa, ko yana so ta karɓa abu a hannunta. Kala annabi ya Aisha, annabi ya ki Aisha, alayki bi jumalid du'a'i, tunda na ga kina sallah baki sallame ba, to ki yi addu'a ga mammiya. Ki wata addu'a wadda take gamammiya, in kin yi ta ba buƙatar kuma ki tsaya kina Allah lissafi, komai kin sa a ciki. Wa jami'uhu, kuma addu'an ta tattara komai. Falamman sarafta qultu ya rasulullahi wa ma jumal du'a'i wa jami'uhu. Tace ya manzo Allah, bayan ta yi sallama tace ya makin Allah, wace addu'a ce wadda gamammiya ce kuma ta hada komai? Qala, annabi sai ce quli, ki ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi. Allah yana wanka dukkan alkhairi na kusa kusa, na wuri wuri da kuma na nesa. Na wuri wuri shine duniya, na nesa nesa shine lahira. An gane? Yawwa, idan ka ga abu ana maganin yanzu yanzu to a duniya ne, in ka ji shari'a tana cewa a gaba to lahira ne. Shi yasa Allah yake cewa man kana lil hayatid dunya, man kana lil ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mad'uman madhura. Allah ya ce duk wanda yake son magaggauciya ita ce duniya, Allah ya ce za mu bashi amma ga da maga dama, sannan sai mu sanya lahira ta zanto makomarsa. Wani bawan Allah yake cewa wai yana ta qiyamul layli, yana ta qiyamul layli kullum kullum kan Allah ya bashi kuɗi, Allah ya hana shi kuɗin. A ba dama Allah ya ce liman nuridu ba, in ka ma roki Allah dai duniya ne sai Allah ga dama zai baka. Amma idan zaka roki Allah lahira, ka sa neman lahira a gabanka, sai ga Ubangiji ya san maka duniyar, sai da zo maka cikin sauƙi. Haka sai na Umar ya ce duk wanda ya nemi lahira da gaske, Allah sai ka masa duniya a wulaƙance. Wanda kuma ya sa neman duniya gadan-gadan a gaba, sai ya barar da duniya ya barar da lahira. Wa ma alimtu minhu, Allah duk alkhairin da na sani cikin duniya ka bani. Wa ma lam a'lam, Allah abin da ma ban sani alkhairin duniya Allah ka bani. Yanzu akwai abin da kai baka sani ba alkhairi ne, akwai abin da ma kake ki alkhairi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Zai yiwu yanzu ana ta baka shawara ce maka wani ga abu kazan nan ka yi mana, kana ganin kai to wannan yaushe ma tukunna za ka yi na sana'a ka yi kaza. Wallahi zai yiwu mai yiwu alkhairin kana wajen kana taba Allah ya sa albarka. Zai yiwu mahaifiyarka ta kira ka ta ce maka wani wacce yar ƙawata ce, mamarta mutum ya kirki ce, yarinya yarinya kirki ce, in ba laifi ina baka shawara ka aure ta mana. Kai kuma sai ga yarinyar a irin yadda kake son class ɗin mace mai yawa bata kai ba. Ko? Mai yiwa idan da Allah zai datar da kai ka aura, sai ka gane cewa ashe duk duniya da ba wannan ka aura ba shi da ka barar. An gane karatun? Sai ka je ka yayi mu wadda kake ganin kai ita ce class ɗinka, kuma sai a waye gari kuna nan kuna warzana juna. Wata matar aurenta ga rayuwar mutum wallahi jarabawa ce, yadda ka san ciwon kansa wallahi wata macen haka take. Mun san ciwon kansa ba? Shi ne daji ai. Ba rabuwa da shi ba? Wallahi wata matar ta fi ciwon kansa bala'i a rayuwar mutum. Baka isa ka sake ta ba, kullum tana azabtar da kai, ta shammace ka ku tara yara. To kun haifi biyar, ina zaka je? Ka sake ta tafi ina?
Ba ya zama maka jarrabawa ba? Da minti ɗaya baka taɓa jin daɗin zama da ita ba a rayuwarka, ko baka saka sake ta ba, kuma ga ta zama maka alaƙa a rayuwa, ba bala'i ba ne? Wa a'udhu bika min sharri kulli. Manzo Allah ya ce Aisha ki ce Allah ina neman tsarin ka daga dukkan sharri, ajil huwa ajili, Allah na kusa kusa na duniya da lahirarsa, ma alimtu wa ma lam alam, Allah sharri da wanda na sani da wanda ban sani ba, ya Allah ka tsare ni daga shi. Allah mu roƙi ka duk sharri, Allah ka tsare mu da shi wanda muka sani da mu sani ba. Sharri da ya Allah mu roƙi ka, Allah ka tsare mu. Wa as'aluka aljanna, Allah yana roƙonka aljanna. Kuma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, Allah da duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga aljanna, shin na magana ne ko aiki ne, Allah ka datar da mu mu yi. Wa a'udhu bika minan nari, Allah yana wanka tsare ni daga wuta. Wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, Allah da kuma duk abin da zai kusantar da mu zuwa ga wuta, shin wannan abin magana za mu yi ko aiki ne, Allah ka tsare mu. Annabi ya ce ɗayan ku yakan yi magana ana wasa ana dariya ana tafawa, kalma ɗaya zai faɗa, manzo Allah ya ce ta tsindima cikin wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70, bai san ma ya faɗa ba. A wasa a hira ana tafawa wani fa fa fa. Manzo Allah ya ce zai faɗi kalmar da za ta tsindima shi a cikin wutar jahannama 70 kharifan, tsawon tafiyar shekara 70. Annabi ce bai ma san ya faɗa ba, kuma yadda ya faɗan nan ya shiga kenan har ƙarshen shi, in ya mutu sai ya shiga. Wanda yana saurayi wa Allah zolaya, tun yana saurayi wasa da Allah ya jefa kanshi cikin bala'i. Shi yasa bawa su ake tsakanin shi da Allah, bakin sa ya zama in dai zai yi magana ta shafi Allah ko addinin Allah, kar ka ɗauke shi abun wasa. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce innaku an ta'ifatin minkum nu'adhibu ta'ifatan bi annahum kanu mujrimina. Allah ya ce in za mu yafe wasu ma a ciki, Allah ya ce wasu sun musu azaba dan ba sa jin magana. Mujrimai ne, Allah ya ce ba su jin magana, sai mun azabtar da su. Kaga an Allah ya tabbatar da ko za a yafe wasu, akwai da Allah ba zai yafe musu ba. Su wasu Allah ya ce wallahi sai ya kona su. Manzo Allah ana zaune da sahabbai ya ce musu wutar jahannama, wutar duniya kafin a kawo ta mu girki sai da aka yi wutar jahannama kaso 60 da ɗauriya. Aka ɗauki ƙwaya ɗaya aka sa ta a teku, aka sa ta sau bakwai a teku ta yi sanyi, aka ba mu muke girki. Sahabbai suka ce ya manzo Allah fa inna da kafiya, ai ya manzo Allah wutar duniyan ma da an baro ta ishe mu. Annabi ya ce haba, in dai wutar duniya ce a lahira ai azaban ma kaɗan ce. Ka lissafa kan ka samu wutar lahira sai ka yi multiplying wutar duniya sau bakwai, sai ka sake multiplying by 68. Zafi ake magana fa. Shi yasa ita ba wuta ce mai ci haka ba. Idan da wutar lahira wuta ce mai ci haka da bakin wuta irin da muke ganin gidan mai na gobara, a lahira ba azaba ai. Eh man bukar, ka taɓa ganin gobarar gidan mai? To in a ce wutar lahira kamar gobarar gidan mai ne, in irin wannan wutar ce a lahira ba azaba. Ai kana cikin AC, kaga yadda take dunkulewa ta yi tafiya mai nisa sannan ta baji ba. Wallahi inda ita ce a lahira wallahi ba azaba. Dan wannan wutar ka yi multiplying by 7, ka yi multiplying by 68 ko 63, sannan za ka samu zafin wutar lahira. In a wannan za a sa mutum ina azaba take? Compared to abin da na faɗa maka yanzu, ai wannan ba azaba ba ce. Kun gane karatu na yanzu? In za ka comparing da abin da asalin wutar yake da wannan, ai in mutum na wannan yake ba azaba yake ba ai. Ko rana sana? Na?
Ba za ka yi ba.
Ba fahimce ni ba har yanzu? Na?
Dukansu ai.
Ba haɗi.
Ba zai yiwu ba.
Ba haɗi. Bari baka misali. Da mutumin da aka sa shi a cikin tsakiyar wuta aka ce ya tsaya. Nan gaba ɗaya wuta ce take ci bal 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 ko ina a rufe. Da mutumin da shi kuma garwashi ne na bakin maganin sauro mosquito coil aka gutsura aka ce ya riƙe a tafinsa. A cikin su wa yake shan wahalan wuta?
Na cikin masallaci.
Ka yadda? Yanzu wannan a cikin wuta yake? Ya kamata ya korafi? In aka ce ka riƙe bakin mosquito coil a hannunka ba zai mutu ba, haka za ka riƙe shi har ƙarshen haka. Kana cin azaba? Compared to wancan? Kai yanzu wannan ɗin ka sani in za ka auna girman wancan kai ka san wannan ai ba azaba ba ce ai. Shi yasa manzo Allah kullum yake cewa mu dinga neman tsarin Allah daga wuta. Allahumma sau bakwai da safe annabi cika ce Allahumma ajirna minan nar sau bakwai.
Safe sau bakwai, yamma sau bakwai, dan jikinka ba zai iya ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa as'aluka mimma sa'alaka bihi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kice ya Allah, yana roƙonka duk abin da manzo Allah ya roƙe ka, ya Allah ka ba mu. Wa a'udhu bika mimma ta'awwadha minhu Muhammadin. Allah kuma yana roƙonka duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari, Allah ka tsare mu. Babu wata addu'a da kasan alkhairi da manzo Allah bai roƙa ba, babu ita. Babu wani shari sai da manzo Allah ne tsari daga gare shi. Wannan sahabbai diwa sun ba da shaida ga haka, suka ce duk wani alkhairi annabi ya roƙa, duk wani shari annabi ya nemi tsarin sa. Wa ma qadaita li min qada'in, ya Allah, idan akwai abu da ka hukunta min zai same ni, fajal aqibatahu rushda, Allah ka sanya wannan al'amarin ƙarshen shi ya zanto min shiriya. Akwai abin da Allah ya hukunta maka sai ya faru, to amma sai kake roƙon Ubangiji, ya Allah ka juya abin ya zama yadda zai afko min, ya Allah ya zama min shiriya, kar ya zama to min din bala'i. Shi yasa manzo Allah ya ce la yuridu qadr illa du'a, ba abin da ke mai da kaddara sai addu'a. Idan kana irin wannan addu'ar cewa Allah abin da ka hukunta min ka maida shi ya koma min shiriya, ya koma alkhairi, sai ga Ubangiji ya kaddara maka wata musiba, Allah sai ya maida abin ya koma alkhairi. Allah kuma ya tabbatar da in ya kaddara abu sai ya faru. Annabi ya ce addu'a kuma yana mai da kaddara. Ibn Baz ya ce abin da yake fashe idan kai addu'an nan Allah ya kaddaro maka yau za ka yi targaɗe ko za ka yi tsagewar kashi, sai ka wannan addu'ar, ka yi addu'ar ta tafi sama, shi kuma kaddara ta sako daga sama, to za su ita addu'a na so ta tafi, kaddara na so ta sako, za su yi jamin a sama. Wannan tana so ta hau, wannan tana so ta sako, za su dinga kici kici tun daga yau. Idan Allah ɗaya ban maka shekara 80 za ka yi, za su yi shekara 80 nan suna rigima, ita kaddara ba ta sako ba, addu'a ba ta je ba, har ka mutu. Daga nan sai su yi disafiya. A ina za su sako su faɗi bayan ka mutu? Kenan addu'a ta mai da kaddara ko ta mayar ba? Ta mayar. Shine maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu.